Wani hukunci akan ya aikata laifi ba. Ina ganin ma ko bincike bai huskanta irin wannan bincike na EFCC, domin shugaban majalisar dattijai yana fuskantar bincike, yana fuskantar shari'a akan aikata ba daidai ba, amma gashi nan ya zama shugaban majalisar dattijai. Amma El-Rufa'i da bai da ko guda, shi an ƙi bari. To sai in nan ayar tambaya take, nan kuma 'yan jarida za su yi aiki. Mu abin da 'yan jarida suka yi hasashe akan El-Rufa'i shine Bola Tinubu ya yi kuskure, ya nuna alamar El-Rufa'i za a ba ministan wutar lantarki. Matsalar wutar lantarki a Najeriya ta ƙici ta ƙi canyewa ba, kuma duk da ɗimbin dukiyar da ake kashewa a wurin, ba gyarawa ne ba a iyawa ba, masu gyaran ne ba a samu ba. To ana
Ko an samu, ba a so a sa su gyara.
Ko an samu ma, ba a son a sa masu gyaran. Sannan waɗansu ana sa su, waɗannan miyagun mutanen da ka kawo matsalar wutar lantarki Najeriya za su yi maza-maza su lalata su. To sai ga El-Rufa'i an faɗa tun ba a zaɓe shi ba, an faɗi cewa shi za a ba wutar lantarki. Kuma duk wani mugu wanda ke da hannu wajen lalata al'amarin wutar lantarki Najeriya ya san cewa in El-Rufa'i ya zama ministan wutar lantarki, tabbas gidan yari na cika, kuma tabbas za a yi tonon silili Najeriya, kuma tabbas za a yi gyara ko na dole, don ya yi a FCT yana minista an gani, kuma ya je Kaduna an gani. In El-Rufa'i ya faɗi magana, an san ba wasa ya kai ba, kuma tabbas zai yi gyara, kuma za a samu sa'ida a harkar wutar lantarki. Saboda haka waɗannan mutane da ake zargi maƙiya amada, waɗanda suka hana wutar lantarki wato ta yi tasiri a Najeriya, su ake zargin sun hana El-Rufa'i, sun shiga sun fita, sun hana a tantance El-Rufa'i saboda bai da illa. Masu illa cikin ministocin waɗanda ya kamata a ce suna gidan yari suna nan, an tantance su yanzu haka, kuma ministoci za su zama. Amma El-Rufa'i da ake zaton zai zo ya yi gyara, kaga an hana shi. Saboda haka abin da ake tunani, abu na biyu shine abin da ya faru zamanin Buhari. An ka ɗauko mutane masu kima, gogaggi, masu iyawa, 'yan siyasa daga kudu, an ka ba su mukamai, suka zama ministoci, suka yi tsaye suka raye yankunansu. An ka ɗauko waɗanda ake zargin da yawansu bara gurbi ne, ba su goge ba, ba su ƙware ba, kuma ba su da tarihi wato na aikata wani abun a zo a gani a rayuwa, su an ka ba arewa. To ko yanzu abin da ake so a maimaita kenan, a tara taron yuyu a arewa bayan kudu an zazzaɓo mutane masu ilimi gogaggi. Haka an kai da su Fashola, tsohon gona ne, lauya ne, senior advocate ne, an ka bashi ma'aikata uku. An ka ɗauko namu an ka sanya, har ministan da ya ce naira 30 sun ishi mutum cin abinci, kuma yana ministan gona, kuma ba a cire shi ba.